Ku danna subscribe, sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku yi liking, comment gami da share.
Assalamu alaikum. Masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da Abdallah ya raka Dr. Sagir, to sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Zuciyar Masoyi babi na 22. A hankali ya shiga ɗakin, ya ɗan jima tsaye yana bin ta da kallo kamar wadda ya rasa abin yi. Daga bisani ya tura wayarsa cikin aljihun wandonsa na baya. Ya sa hannu ya kamo nata, ya ɗago ta kai tsaye gaban madubin da ke manne cikin ɗakin ya kai ta. A tsorace take bin sa, wanda har mayafin da ke lulluɓe a kanta ya zame daga jikinta ya faɗi ƙasa. Ya sa hannunsa ya cire ya yi cilli da shi gefe, ya matso da ita gabansa. Cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, see our face." Tsawon watanni 2 da kwanakin rabon da su ga juna, tun daren da zai tafi Denmark sai yau ɗin da idanuwansa suka haɗu ta cikin madubi. Sun yi shiru suna kallon juna, daga bisani ta janye idanunta ta sunkuyar da kanta. Ya juyo da ita suna fuskantar juna, ya riƙe duka kafaɗunta. A hankali yake magana, ya ce, "Aisha, kuka kuka, har yanzu dai, please stop crying." Ya kamo hannunta cikin nasa yana murzawa. Daga can ƙasa ya ce, "Haba Aisha, ki tausaya wa Abdallah, yana cikin wani hali na barazana." Gabe yake da rasa numfashinsa, ya mai da hannun shi ya ɗago haɓarta, ya zuba mata narkakkun idanun shi cikin nata suna fuskantar juna. Take idanuwansu suka sarƙe waje ɗaya, wasu abubuwa masu wuyar fassara ke fitowa daga idanun shi, suna shiga nata. Ta yi saurin rufe idonta a hankali, "Wayyo, miye wannan kuma?" Yayin da hawaye suka ci gaba da biyo fuskarta. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki kyarma lokacin da ya wani tsoro ya yi barazanar neman kai ta ƙasa. Tun kafin ta kai ga zubewa ƙasa, ya taro haɓarsa ya manna ta da jikinsa. A hankali ya sake zuba mata manyan idanunsa da suka gama rikicewa. A ƙasar ransa ya iya furta, "Rayuwa, rayuwa, rayuwa." Aisha ita ce rayuwarsa kuma mafi soyuwar halitta a cikin zuciyarsa. Duk tsawon lokacin da ya ɗauka ba tare da sanya ta idanun shi ba, babu wani abu da ya ragu game da ita, sai ma kyawun da ta ƙara yi masa sosai. Hanci na ya kai gefen wuyanta, ya manna mata rikitaccen kiss, wanda gaba ɗaya ya susuta wa Aisha tunani. Ta rinƙa jin tsigar jikinta na tashi kaɗan-kaɗan har suka miƙe tsaye cik, tana jin wani yanayi daban a jikinta wanda bata san da zamansa ba. Ya haɗa jikinsu waje ɗaya ya fara mata fashin bakinsa. Ƙamshin jikinta yana ta ratsa jikinsa, ya sa hannun shi duka biyu yana share mata hawaye. Sannan ya janyo ta suka dawo kan gado. Ya zaunar da ita yayin da shi ya zame ya ɗan tsugunno gabanta ya kai nasa hannayen a kan nata da ke zuba kan cinyoyinta. Ya kira sunanta, ta ɗago ta kalli cikin idonsa, ya rintsa idon shi. Kallon da take masa ya rinƙa ruɗa shi, daman can haka idanunta suke tsuma shi duk lokacin da ta kalle shi, ballantana a yanzu da ya haɗu da tsabar gajiya, bacci ga kukan da ta sha. Tsigar jikinsa suka miƙe, ya rinƙa jin wani sanyi na bin lahirin jikinsa. Ya yi saurin ɗauke idanun shi daga kanta, don bai son hakan ya ruɗar da shi har ya rikita masa lissafin da zai manta da yanayin da ya baro maminsa a ɗazu kafin su taho. Ya jima bai ce komai ba, sai da ya sisita kansa sannan ya sake kiran sunanta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Aisha, ba kuka ya kamata ki yi ba yanzu. Dukkan wani abu da ya faru ya wuce. Ina so don Allah ki manta da shi a yanzu. Gabanmu kawai za mu duba. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Sai dai mu tsaya mu rungumi rayuwarmu ta gaba. Allah ya nufe mu da zama ma'aurata, sai mu riga juna da amana." Yana magana yana ƙara matsa hannayenta cikin nasa. Nufin shi su riƙe hakan sosai. Ya koma ya zauna kusa da ita akan gado, jikinsu manne da juna. Yana son nuna mata yadda matsayinta yake a cikin zuciyarsa, amma ba zai iya yin haka yanzu ba. Sake tunanin maminsa da ya yi, ya ayyana a ransa ko ta samu rintsawa. Ya san daidai wannan lokacin in dai ba wani tashin hankali take ciki ba, ya kamata ta yi bacci. Ya rintsa idonsa yana jin yadda zuciyarsa ke dokawa. Dum dum. Kusan minti 10 sannan ya buɗe su. Ya kalli agogo da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa, 12 ke neman wucewa. Ya ce, "Aisha, mu gabatar da nafila sai mu kwanta.
Ko bata yi musu ba. Tare suka miƙe, yayi gaba ta bisa kamar yadda ya ja hannunta zuwa toilet ɗin da ke manne da ɗakin. Sun idar da sallar nafila, ya yi musu addu'o'i sosai kamar yadda Daddy ya ce su yi. Ko kaɗan ya ƙi yarda su sake haɗa ido da ita don kallonta na sake rikita shi. Ya mai da ita kan gado, ya jawo hannunta ya sumbata ya ce, "Aisha, zan je in kwanta, ki yi baccinki a nan, kar ki sake yin kuka, idan kika sake zan dawo mu kwana tare." Ya miƙe, har ya juya zai tafi ya sake juyowa ya kalle ta. Yana ji kamar ba zai iya barin ta ta kwana ita kaɗai ba. Amma ya san ko ya zauna yadda take yi ɗin nan ba za ta taɓa sakewa da shi ba. Ko da kuwa babu abin da zai mata. A falon ya yi zamansa, ya kunna sigarinsa, ya kunna, ya soma suƙa yana tuna kallon da mami ta yi masa ɗazu. Komai ya rinka dawo masa a kansa. Hankali yake ayyana muddin mami bata saki ranta, tabbas ba zai iya moran sansar jikin Aisharsa ba. Yadda ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tanadin wannan ranar a kanta, ga dai Aisha can a ɗaki kuma ta zo a matsayin mallakinsa. Abin da ya fi ƙauna kenan fiye da komai. Yau ranar farin ciki ce gare shi da zai kwana gida ɗaya tare da ita. Amma ga maminsa abin ɓacin rai ya juye mata. Ta yaya zai iya kasancewa da ita cikin wannan halin? Shan ya furta, "Zan iya jurewa har sanda zan samu nutsuwa. Yanzu haka ko sun haifi 'ya'ya da Aisha, ƙila mami ba za ta so su ba." Ya faɗa a ransa, wanda a fili ya rufe idanun shi ya ce, "Mami, mami, dan Allah ki yi haƙuri ki sa wa auren Abdallanki da Aisha albarka. Shi ne kaɗai zai jiyar da ni farin cikin da ke tattare da Aisha." Hakan ya dinga yi yana busar da hayaƙin sigarinsa. Lokaci-lokaci yakan tashi ya duba Aisha, sai ya hange ta kan gado kwance, sai ya dawo. Ya yi kwanciyarsa yi akan kujera da ke falon har sanda aka fara kiraye-kirayen sallar asuba ya ƙarasa kashe sigarinsa cikin kwali guda da ya sha. Sannan aka yi kiran a salatu. Ƙarfe 7 da mintuna ya leƙa ɗakinta, har kan gadon ya haura kusa da ita, tana kwance abinta. Amma da dukkan alamu ita ma ta tashi ta yi sallah. Ta takure sosai a gado, ta rufe duk jikinta, sai fuskarta da ta bari. Don haka ya zuba wa fuskar da ke tattare da sanya idanun shi. Ya sa hannunsa ya shafi gefen fuskarta, har kan jajayen lips ɗinta, bakinsa ya kai ya kamo ya ɗan tsotsa. Sannan ya miƙe ya fito ya janyo mata ƙofar. Yana fita tana buɗe idonta, tana sauke ajiyar zuciya. Ita ma yadda bai samu bacci ba, haka ta kwana tana murƙususu. 8 da mintuna, fat ɗin Daddy ta yi masa. Mamakin ganinsa Daddy ya yi, amma ya danna mamakinsa. Abdullah ya ƙaraso yana gaishe da Daddy. Ya ɗan nakalce shi kaɗan, sannan ya ci gaba da abin da yake, ya ce, "Har ka fito, ina Aishar?" Abdullah ya ɗan sunkuyar da kai ya ce, "Na bar ta gida." Sannan ya ɗan yi jim ya ce, "Jiya na bar mami na kamar ranta a ɓace. Na shigo yanzu na shiga ba ta tashi ba," ya faɗa yana ɗan murmushi don ɓoye wa Daddy damuwarsa. Bai san wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi ba. Daddy ya yi shiru yana kallonsa, yana sake nazarin tilin ɗan nasa. Da sauri Abdullah ya canza hirar bakin da za su tafi a yau. Daddy ya ce, "I zuwa ƙarfe 12 motoci za su zo, wasu za su fara yin gaba." Har zuwa 9 suna tare da Abdullah. Ya miƙe ya ce zai je ya sake dubo maminsa ko ta tashi. Daddy ya kirawo sunansa ya jiyo ya ce, "Idan ka ga maminka sai ka koma gida ku shirya, ƙarfe 2 zuwa 3 za ku wuce Abuja. In ya so sai ku tashi ta can zuwa Germany." Abdullah ya buɗe ido yana kallon Daddy, duk da ya san da komawarsa Germany, amma bai ɗauka da wuri haka ba. Ya yi sororo yana sake kallon Daddy. Ya san magana ɗaya Daddy yake yi, don haka ya amsa kawai ya fita. Sai da Daddy ya tabbatar Abdullah ya bar gurin mahaifiyarsa sannan ya matsa. Intercom ta kira mamin. Mami ta yi sallama ta shigo, fuskar ta ba wani yabo ba fallasa. Ta nemi kujera ta zauna tare da gaisawa. Tsawon lokacin Daddy bai yi magana ba, balle da sa ran zai amsa gaisuwarta. Daddy ya yi tamkar babu wani a tare da shi. Daga can ya numfasa ya ce, "Abdallah zai koma gadon asibiti kamar yadda likita ya ce, amma ki sani abu ne mai wace ya samu lafiyarsa, ko ya tashi ko kuma akasin haka." A ɗan firgice mami ta ɗago tana kallon Daddy, yi kamar bai gane yadda ta yi ba. Ya kawo da kai gefe, fuskarsa a haɗe ya ci gaba. "Amma ina son idan kin koma ɗakin ki yi sallah raka'a biyu ki gode wa Allah da ya baki ɗa mai biyayya, mai haƙuri, mai gudun ɓacin ranki ne, mai damuwa da damuwarki, wanda a wannan zamanin na san tabbas irin su Abdullah ba su da yawa."
Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba. Kuma ki gode ma Allah, Abdallah ɗa ne kuma ya cika ɗan halak. Abdallah ya nemi da ya yi auren sunna, amma ke kin ƙi yarje masa saboda wani dalili naki na banza mara tushe. Ban sani ba ko don Aisha da ya aura ne, amma ki sani turan gini kuma turan zane. Kin yi ƙoƙarin raba ni da 'yar uwata wacce ita ɗaya gare ni, yayin da ke kike tare da naki family ɗin. Sai dai me, Allah ya nuna miki ke ba kowa bace, shi yasa ya jarabbi tilan ɗanki mafi soyuwa a zuciyarki da son ɗiyar 'yar uwata ba tare da sanin shi ba. To alhamdulillahi, duk randa ɗan Abdallah ya haihu da yarinyar nan, tabbas ya tabbata jini na shi, kuma babu mai kiran ɗan ɗa ɗan ɗan titi, wanda a wannan zamanin ba wai wani abu ba ne a gun namiji baligi, musamman wanda ya shiga matsalar aure irin haka. Jikin mami ya yi sanyi, daɗi ya numfasa. Tsoro ba kya son aurensa da Aisha ya sa shi ma ya ce ya haƙura ya zaɓi farin cikin ki a kan nasa. Ki sani yadda muke da haƙƙi a kansa, shi ma haka yake da haƙƙi a kanmu. Haka ne ma yasa na tsaya tsayin daka na ganin na bashi farin cikinsa da lafiyarsa akan ko ma me zai faru ya faru. Abin takaici da damuwa, duk guri biyu ya kamata a toshe masa. Ga dai Abdallah ya auri yarinyar da yake so, wanda burin rayuwarsa kenan, sai gashi rashin haɗin kanki ya sa damuwar dai har yau bata bar shi ba. Babu koma babu komai, Allah ya raya min shi. Idan kuma sanadiyar hakan wani abu ya faru da shi har na rasa shi, shikenan sai ki ji daɗi ki samu wanda zaki aura wacce kike so. Ya faɗi hakan yana girgiza kai, ya sake cewa babu komai, kamar zai yi kuka. Dattijon ya koma kalar tausayi. Mami ta san ya kai ƙarshe kenan tunda ya nuna haka. Ta san ta tsokalo daɗi, domin kuwa ta san sa, ta san halinsa. Tsawon sama da shekara 30 da suka fara rayuwa tare. Zuciyar ta fal tsoron yadda ya yi mata magana. Ta kalle shi, bai sake cewa komai ba, kuma ta san a yadda suke ko za su kuma kwana a haka ba zai sake mata magana ba. A yadda ta ga yanayinsa, ta jima a nan zaune. Daga baya a hankali ta miƙe, jikinta ya yi mungun sanyi. Kafar ta kamar ba za ta ɗauke ta ba. Ko da ta koma fat ɗinta ma, tunanin duk ya hana ta sakat. Ko ɗazu da ya shigo, ta lura yanayinsa ya ƙara ramewa akan sanda ya dawo daga jinya. Maganar daɗi akan hanya take, yadda Abdallah ke ratsawa ƙasashen duniya yana ganin 'yan mata iri-iri na Turawa, ai da tuni labarin ya sha bamban, ba ma zai buƙaci yin aure ba. Ita dama ta ɗan soma saduda, buris ɗin da ta yi dai shine ya dami yaron, kuma gashi yawan damuwa ita za ta haifar masa da ciwon zuciya a matsayinsa na wanda bai gama samun lafiya ba. Ta furta kalmar na shiga uku, haka kawai ina neman kashe ɗana da kaina. So masu saurare, mu dai tafi a hankali. Shin da gaske mami ta sadu da kamar yadda ta ce, ko kuwa dai ta yi likimo ne? Amsar kuna gaba. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin idan mun ɗora.